Wato labarin da Husaina Haruna, matar sojan ruwan nan Seaman Abbas, akan halin da mijinta yake ciki, abin tausayawa, zubar da hawaye. To amma akalla Husaina, bayan jajircewa na shekaru, ta sami inda har ta fitar da muryarta duniya ta ji halin da mijinta da iyalansa suke ciki. Idan za ku iya tunawa, masu kallo na, a ranar 12 ga watan 12 shekarar 2015, rana tsaka, su dai sojojin Najeriya bisa umarnin gwamnatin Buhari suka afkawa Malam Zakzaky da mabiyansa a Zaria. Babu irin take haƙƙin bil'adama da waɗannan sojoji ba su yi ba akan waɗannan bayan Allah a Zaria. A Zaria an kashe yara, an kashe mata, an kashe tsofaffi, an ƙona mutane da ransu. Suna roƙon a kashe su maimakon a ƙona su, amma ba a saurare su ba. An kwashi mutane da ransu da harbi a jikinsu, an haƙa rami an zuba su, suna yunƙurin fitowa, amma haka aka zuba ƙasa a kansu aka binne su. A kisan kiyashin da sojojin Najeriya suka yi a kan mabiya Malam Zakzaky, an yi wasu abubuwa da mutum ba zai iya fitowa fili ya faɗa ba saboda kare mutunci. Kisan kiyashin Zaria, sojojin Najeriya sun raba 'ya'ya da iyaye, sun raba aminan juna, sun raba masoya, sun raba jika da kaka, sun raba yayye da ƙannai, sun kuma raba miji da mata. Babban abin takaicin ma shine, daga cikin fiye da mutane 1,000 da waɗannan sojoji suka kashe a cikin ƙasa da awoyi 48, babu gawa ɗaya da aka yi wa jana'iza yadda addini ya tsara, ciki kuwa har da 'ya'yan jagoranmu guda uku. Mutane fiye da 1,000n nan, ko dai sun kashe su duka ko kuma sun tafi da wasu da rai. Allahu a'alam. Yau kusan shekaru 9 da faruwar wannan waƙi'a, iyalai da dama sun kasa kunnuwa domin su ji halin da 'yan uwansu suke ciki, amma babu wani labari. Da yawa sun haƙura, su kuma gwamnati da hukumar sojoji sun kame baki sun yi shiru. Ba wani labari da zai ɗan sanyaya ran waɗannan iyalai. Kai ka ce su ba 'yan ƙasa ba ne.
Zuwa ga al'umma, ya kamata ku sani a ƙasarmu a yau akwai dubban iyalai tun bayan waƙiyar Buhari ta shekarar 2015 ba su san inda 'yan uwansu suke ba. Sojojin Najeriya sun ɓatar da su, babu amo, babu labari.